Hikimar sarauta shine mutum ya zama mai daraja da kima a idan al'ummarsa bisa adalci. Basarake shine al'umma ta da cewa a koda yaushe yana kusanci da su, kuma ke ƙoƙarin ya kwato musu hakkinsu a koda yaushe.
Idan fa sarauta kike ji da shi, sarautarsu ta fi tamu. In mulki kike ji da shi, sun fi mu.
Ɗauke shi, to, ku tafi da shi, ku je ku ɗaure shi a turken dawaki. Sai ya yi shekara. Kada ku ba shi wani abinci face dusa.
Gimbiya Sailuba.
Tun lokacin da ya fara bibiya ta, na so in kashe shi. To amma sai na yanke shawara in kawo maka shi ka gan shi.
Ba gaisuwa ta kawo ni gurinka ba. Abin da ke tafi da ni magana ce ta ɗana. A wani hali yake ciki? Na ba ku daga nan zuwa almuru magariba. Ya zama lalle kun sako mana yaron. In ba haka ba.
Mahaifina ya shiga tashin hankali. Mugun tashin hankali.
A'a, zan so hakan ƙwarai da gaske. Saboda idan muna tafiya tare da ke, wannan kyan naki zai rinka haska ni. Wal, wal, wal.
Ai mutum shi ke kafa tarihi. Ina so ki bani dama domin na kafa nawa tarihi.
Ta yaya zan kafa tarihi?
Ta hanyar mallakar soyayyarki.
Wannan ma wata sabuwar ƙarya ce?
Allah sarki. Sai dai idan zuciyarki ce take faɗa miki haka. Dan na tabbatar ina da yaƙini in muka yi aure za mu zauna lafiya.
Tun a lokacin na riga na yi kansilin ɗinka a cikin rayuwata.
Gimbiya Sailuba.
Kyan hali ya bani cikin duniya, gimbiya nake kuma ban fariya. Wanda za ya so ka dan Allah shi ne masoyin zuciya.
Gimbiya Sailuba.
Ba zai yiwu a ce ni ina nan as commissioner of police a ce 'yar sarki guda a wannan jihar an yi kidnapping ɗinta. Kai ma ka san ba zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuɗin cefane, cefane, kuɗin cefane, cefane.
Arziki rigar mutunci, in mutum ya zama mai karamci, zuciya ce ke tukwici, ko mutum ya zama mawadaci. In iyalinsa ba wadata, to akwai matsala a gidansa.
Jamila. Lafiya dai? Menene, akwai matsala ne?
To ba ga matsalan ba? Ba ga matsalan ba. Tun yaushe garin Allah ya waye, rana ya fito. Kana nan kana bacci baka ban kuɗin cefe ne ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Jamila, yanzu dama akan kuɗin cefane kika zo kike min wannan mugun tashi kika firgitar da ni, me haka ne?
Dakata. To akan kuɗin cefe nan nake zama a cikin gidan nan. Din yau idan babu kuɗin cefe ne, babu auren nan. Tashi za ka yi gaban kuɗin cefe ne fa, ba zai yi ba fa.
Shikenan, je ki.
In je ina? Ai zuwa ne na an so su. Ina kuma zan je?
Shikenan, je ki ki wanke wanken ki.
Duk na gama. Tun da na tashi da safe nake aiki na gama. Ciki na kuma bai ji komai ba. Sannan ga yara. Me zan miƙo maka? Nuna min inda yake ni in je in ɗauka.
Me?
Kuɗin. To na ga har yanzu da bacci a sauran irin ka, idan kana jin bacci kawai ka nuna min in ji ni in je in ɗauko. Ai kuma in ma ka gaya ma ai ba sai ka tashi ba, ka faɗa min inda kuɗin suke kawai in je in ɗauko ma.
An taɓa ki dinga wani zaki tafi gidan ku, to ki je gidan naku sai me? Kina zuwa gidan naku wannan tsohuwar za ta dawo da ki. Ai in dai ina da kuɗi na fi ƙarfin in wulaƙanta a wajen iyayenki wallahi. Kin san da wannan.
Wallahi na tabbatar maka da cewa ka da ki aurenka. Wallahi na tafi ba zan dawo ba, ka da ki aurenka wallahi.
Ƙarya kike, ba wannan da ki aure na. Gata gare ki. Kina wani fankama, kina wani nuna kamar kina da gata, ba kina wani gata. Gatan ki kawai ki zauna a cikin gidan nan domin ina zaune za a dawo min da ki. Je ki kwaso kayan naki ki tafi. Sai ka ce wani gata gare ta. Bayan wulaƙanta ta suke in ta je din ba. Ki ɗauko min na kuma ki ajiye a cikin gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zaka ji kuma baka ban kuɗin cefane na ba? Dama gudu zaka yi ko?
A shaidan ki biyu.
Bari ka ji. Wallahi akan kuɗin cefane ko rintsa ban iya yi.
Gaskiya ni ma shaida ne ai, na san ba ki rintsawa. Kuma banda abinki, wace miki fita zan yi? A lokacin fita ta bai ba. Na ringa jin na ciki ne sai nake jin kamar kukan yara. Shi ne ce to ina jin yarinyar nan ce, bari in je in duba in gani.
Kaga, dawo mu yi maganar kuɗin cefane. Yarinyar nan ba ta daina kuka ba har sai ta ji wani abin ya sauka a cikin cikinta.
Banda abinki Jamila. Jiya da na shigo da daddare fa mun yi magana. Na ce miki ko ranyo ban shigo gidan nan ba. Asi ban shigo gidan nan da shi ba. Amma
Wai kai kullum harkar tsiya? Kai tsiya ne a ƙarƙashin ka zai ƙare? Wannan wani irin abu ne? Kaga, ni na gaji da jin irin waɗannan kalamomi da suke fito daga bakinka. Karatun da kake zuba mu a kaina sun ishe ni. Na gaji da shi. Yau babu, gobe babu, ji babu, gata babu, citta babu. Wallahi ba zan iya ba. Kai ka kawo ni gidan nan ka zo ka ajiye na gidan nan kuma dole sai ka bin kuɗin cefane. Ba a rayuwar aure babu kuɗin cefane. Ba zai yi ba.
Kike magana tsiya, wani irin tsiya? Ai in Allah ya da tsakanin mu da tsiya kilomita 190 kai ya ma wuce nan da Kaduna, in Allah ya yarda tsakanin mu da ita.
In ji wa? To in gan shi a hannuna. In ji wa? Yau babu gobe in ba harkan tsiya ba menene?
Ina kike wannan magana, me ki wannan irin magana? Da ba na yin abin nan fa, kalle ki fa. Ai kowa ya san ba kiwon mu jika ka mutu nake miki.
Wani kalle ni? Kaga wannan jiki da ka gani halitta ta ce. Ba wai don kuɗin cefane da kake ban a cikin gidanka ba. Kai haƙuri fa nake fa. Nawa ma kake ban kuɗin cefane? Har nawa kake ban da zaka ce haka? Kurman jiki ne da ni. In baka da zana koma kaman ƙara.
Ha.
Baka yarda ba?
Shikenan. Ba zai gagara ba. Abin da dai za a samu a bayar na kuɗin cefanen nan Allah yadda ba zai gagara ba. Bari in shiga ban ɗaki in kama ruwa. Sai in zo abin
To maza shiga ban ɗaki ka zo ka bani. Ni na gaji da harkan tsiya. Mata haka suke zama cikin gidansu? Duk mutum da kaga miji yana bata kuɗin cefane. Amma ni kullum da kai sai na tambaya. Kamata ya duruwa zaka dinga buɗe kana ajiye min kuɗin cefane ina zara.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Amma kai kullum sai ka zaka ka ban 200, 500, 1000.
In ajiye miki duruwa ki ringa zara.
Ƙwarai kuwa, kuɗin cefane ba? Ai ba kuɗin wani abin da ce maka zan yi da su ba.
To wannan fa kamar na ɗauki igiya ne na sarƙe kaina. Allah dai ka in dai akwai za a miki Allah ya kawo barin kama ruwa.
Dan Allah je kamar wannan ka bani.
Eh, ai Allah ya ba wani abu ba ne in Allah ya yarda za a ba da kuɗin cefane.
Saboda wallahi wallahi saboda ni in ban ji kuɗin cefane na hannu ba wallahi ban da nutsuwa.
A'a, za ki ji in Allah ya yi.
Ban da nutsuwa.
A'a, kar ki damu.
To iso yin ka zo wallahi idan ka ɓata lokaci har ba zan je sami kan karɓi kuɗin cefane na. Haka kawai?
Usman, lafiya?
Cikan da Allah.
Me ke faruwa ne?
Ka cika ni mana.
Lafiya menene ke faruwa tsaya gobara ta gida?
Yo, abin gobara abin da ke cikin gidan nan ba ya fi gobara ba.
Mene ne wannan?
Mace kullum akan kuɗin cefane ta sani a bala'i, ta sani masifa, ta rana daban, ta daddare daban. Na bari an rena, babu bare.
Kai, ba ta kyauta ba.
Na ce kuɗin cefanen ne kenan? Kuɗin cefanen ne?
Yanzu Usman saboda kuɗin cifa ne kake wannan wawan gudun?
Kai?
Ka oke, ku ne munafukan makwabta ko? In ba kuɗin cefane ana aure ne? Kai yanzu baka bar matarka kuɗin cefane a gida ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baka bar mata kuɗin tambaya nake. Haka kuke zama a gindin bishiya wannan ta wuce kuna kallon ta haka zaka kare da kuɗaɗɗen kayan jikin nan naka. Wallahi kai kuma a sababu. Ai haka kake tsiya da talauci a gindin ka zai kare, bari in gaya maka. Kai kullum babu babu babu, wallahi kai babu za ta kashe, babu ba ta kashe ni ba. Haka za ku kare a gindin bishiya kuna kallon kowane ganye ne faɗi kuna irgawa da koɗaɗɗen kaya da yagiggen kaya, babu abin da zaka tsina na munafukai. To wallahi bari in gaya muku ni na fi ƙarfin mijina. Ku je ku ta gaya mishi. Yawwa, zo mu shiga.
Ka gama alwalan, ina nan ina jiran ka.
Haba Talatu. Wai ke me isa duk sanda kika tashi abinki ne ba kya tuna baya? Ai ko baki tambaya ba. Kin sani ina bayarwa. Eh, amma kya zo ki tsiye ni sai ki ce wata 'yar sanda?
To ai ka san ya zame maka tilas, dole ne ka bani.
Ƙwarai da gaske. Na sani ba ni na ajiye ba. Eh? To yau ba ni da shi. Ki ɗan ranta min ki ƴan dabarbarun ku na mata in so sai mu ki haɗa min lissafi. Ki ranta min.
Akan me? Ai wanda ya ajiye shi ne yake yin dabarbaru. Saboda haka ba zan kare a gindinka a gidanka ba, in dinga ciyar da kai ko da yaushe ba, ba zan iya ba. Sare sarin ka hana ni zubin adashi na? To bari in gaya maka, shinkafa sauran gwangwani biyu ne ya rage a gidan nan kuma shi zan je in dafa maka. Saboda haka je ka nemo man gyaɗan da za a zuba a ci da ita. Na gaya maka kenan. Dun ba zan iya tatike in dinga ciyar da kai a gidan nan ba. In kasa zubin adashi na ba zai taɓa yiwuwa ba. To sababbiya, daman na san zaki zo. Dama shi matsiyaci idan ka tsoma shi a tandun mai haka zai fito fari far. Kin zo kina ta kuka. Ko? To ya jibge ki. Kin ga garar ke idan ya jibge ki a can zaki buɗe firij ki sha lemu mai sanyi ki ci naman kaza. Amma a nan kuwa in jibge ki in haɗa ki da aiki. Saboda haka ki zo ki wuce ki shiga ki gyara min ɗaki. Ki wuce ki shiga ki gyara min ɗaki.
Yarinya ta zo baki ma tsaya kin ji me yake tafa da ita ba, shikenan sai ki yanke hukunci. Haka ake rayuwa ne wanda Allah da Annabi.
Kaga malam, ba ruwanka. Wannan salon bakin ciki kake so kai min. Yaya za a yi idan ta zo ta zauna min a nan, ya zan da ita? Mijin nan naka fa shine yake taimaka mana a gidan nan. So kake kai min bakin ciki dan kuɗin adashin da nake samu nake zuba in daina samu ko yaya?
Ina da zan je masallaci.
Sai ka dawo. Haka kawai kuɗin da nake samu na adashi sannan a min bakin ciki ta zo ta jibge min ta zo ta zauna da ni a gida. Uwar me zan mata a cikin gidan? Ai ko ba zai taɓa yiwuwa ba, dole ta koma.
Macen da ba ta sana'a aurace, lale lale iye lale. A kama sana'a mata, a kama sana'a mata.
Tsinanniya. Ai dai mu gani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, ɗan albarka.
Wai ga kuɗin da in ji babata.
To, juya a kunce, juya, tsaya nan, tsaya nan, tsaya. Wai, wannan kulli na zilai, kaman za a wannan? Haɓa, ta fiye son.
Wai ta ce wai in babu canji wai za a zo a karɓa.
To, ba matsala, tsaya in baka ɗan kwalin kaka. Bari ma in ga nawa ne ma tukunna. Ok, haka ne, tana da canji. Amma ka je ka dawo sai ka karɓi canjin ko? Ka ce an ga saƙon. Ka ce a zubin yaushe ma? Je ka to, je ka dai kawai, je ka. Kuɗi dai har yanzu sun ƙi haɗuwa. A'a. Ragada ragaja. Ragaja ragaja.
Na'am, kwandon ƙaya a cika ba a danna ba, ga nan ina neman haƙarƙarin kaza in turmushe.
To ka zo, saƙo ya zo.
Kin san irin suya ki dole he an duba takwai wajen inda zan samu ƙasa ƙasan bindin kazar nan na yaga.
A kama sana'a mata.
Na ga ma bai gama dahuwa ba. Hajiya.
Macen da ba ta sana'a aurace.
Wannan haka yake gundun gundun muguwar rauni uwar ɗaki ta shiga bantan ɗanki da Musa ta yaga. Abbatu alƙiyamar shanu ya za su da ke hajiya, sun buga da ke sun baki. Ke ga dajjiya ce uban mai koyo, ko sun yi dubu wallahi kin fi su hajiya. Daga sai da su kare a wanke wanke. Allah haka dai suna yi suna yarfa ruwa.
Maganan ka dutse. Yanzu dai ga 500.
To.
A je a karɓo min ɗinki.
To kajin fa hajiya, saboda kin san kaza fa tana maganin baki.
Me kake ce na baka na zuba? Tunda aka samu na karɓo ɗinkin, ai za a samu na kajin. Kai dai je ka ka dawo.
Gaskiya ne. Allah sarki, kayan gwaiwa ɗana gani uba ka ɗauka. Hajiya dole ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfi fa mu yaƙi farar fata wallahi.
To ai ni ma farar fata ce.
Hajiya ina magana yan kanti ke naki ai na taral ne ta bata ya ce na taralati.
Ai, woo!
Musuku musuku musuku.
Ku musuku musuku.
To hajiya kin san fa akwai ta kan fanka fa, ai dai ki riƙa haƙuri da kan fanka.
Kai, kai da Allah rabu da ita, ni ka san in na rena wa kasuwa?
Ko sautu baki.
Ko sautu ban bayarwa.
To ai ke hajiya da kike gani kin san mecece ke hajiya? Ke fa badan tsakiyar ruwa ce, kin sau ba da yaƙin kainuwa ba fa tsoron sa kike ji ba wallahi. Bari na tashi kin ga aikin fanka ko ta fara juyawa. Ana biki na farar kaza.
Ke!
Haƙuri zaki da abin da mahaifiyarmu take mana. Addu'a kawai za mu.
Halima, Umma ta yi nisa, al'amuranta sukan ɗaure min kai. Ni ban jin ciwon yadda take mun kamar yadda take wa abbanmu. Gashi gaba ɗaya ta gama zub da duk wani mutuncinta a gaban a idon mijina. Baya ganin ta da kima.
Umma bata raga ma kowa ba, sai dai haƙuri.
Ehe, me kike gaya mata? Isasshiya. Me kike kitsa mata? Kin ganta nan. Wata 6 kenan da aka yi aurenta, kayan aurenta har yanzu ta kasa biya.
Ki haƙuri Umma, ni ban ce da ita komai ba.
Maula ya ta zo take miki ne? Maula take miki? Kin ga, maza tashi ki ɗauki gelanki ki bar min gida. Maza ki ɗauki gelanki ki fita ki bani guri. Mara zuciya wanda bata ajiye ba bata ba wani ajiya ba, daga ita har mijin nata ba abin da kuke da shi. Sai baki. Matsiyata.
Yanzu mutum ya zo tsakiyar gidansa gurin iyalinsa yana so ya sake su yi hira su zauna, amma fur ni ya ƙi samuwa a gare ni a cikin gida. Uwar gida sarautar mata, in ba ke babu gida. Gidan sakan min fuska ko da ki da haɗi a cikin ƙoƙon zuciyata.
Duk me zan kula ka? Akan me zan kula ka? Kai wai ba sai baka da kuɗi zaka zauna a gida? Idan kana da kuɗin ka ko kana can kana gantali. Sai tsakar dare na yi bacci na farka tunanin ganin ka a gefen gado. Ni zaka raina wayo? Zaka mai da ni ban san me nake ba?
Tun da abin haka ne, kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki kamar kin kashe mutum yau ɗin nan. Ba inda zan ci. Ina gidan nan yau da ni da ke mu sha soyayyen mu babu inda za ni.
To wa ya gaya maka ana soyayya ba kuɗi? Ka riƙe soyayyanka, in riƙe mutunci. Wallahi ba zai yiwu ba. A ina kai soyayya ba kuɗi?
Haba Jamila, haba Jamila. Hmm? Yanzu korata kenan kike yi?
Na kore ka. Na kore ka. Na kuma korin ka. Ka tafi.
Shikenan. Tunda korata kike yi bari in tafi. Sai na dawo. Ba a da lafiya?
Kaga, dan Allah ka min shiru. Ni ba 'yar daɗi miji ba ce. Na san me nake yi. Duk me yasa zan ce maka a dawo lafiya? Baka ban kuɗin cefa ne ba. Wallahi ba zan ce maka a dawo lafiya ba. Idan ka je kada ka dawo gidan nan. Kai shekara 100 a inda kake.
Duk akan kuɗin cefane ne ba za ce.
Ƙwarai kuwa. Idan ka je ma kar ka dawo.
Wani hanya kan ƙara yin laifi.
Ka taka ni kuka tsallaka ni ka wuce. Ai kana da tsawo ko?
Ni in na taka ki ko na ture ki ka faɗi ai ne wa kaina. Ai haƙuri. Ni ai lallaɓa ki nake sai na dawo. Bye bye. Bye bye sai na dawo ko?
Namiji kenan. Idan yana da kuɗi kullum yana kan titina gantali. In bai da kuɗi ya ce wai zai zauna min kaman posta? In dai kallon mutum nake kunna talabijin mana in yi kallo.
Me haka? Jibi wannan sabon kayan na jibi yadda kika tafa min da shi, yadda kike wanki kamar wani wanda hannunta ke ciwo. Me haka? Jiba? Kayan fita unguwa. Yanzu ya kike so in yi? Dole sai na je na nemo wani kenan ko? In za ki kama wanki da ƙarfi ki kama ki wanke da ƙarfi, kina yi kamar wanda ƙwai ya fashe mata a ciki. Amin wa alaikum salam.
Wai ana sallama in ji Umma.
A'a, ka ce masa ya shigo, ai wannan gidan ba a yi masa shamaki da shi, maza ka ce ya shigo. Ka ce ya kin ga, bar abin da kike yi, ki je ciki ki shirya. Kin ji? Ke da ke nake magana ba kya ji ne? Ke dakata. Ji mana. Kin je ki kama ki tsaye, inda hali ma ki kuka. Saboda ya kin dai gane. Ki fasa koda dan saboda ki ɓoye wannan munin naki. Maza maza ki fito ki je ki same shi. Ki sa turare.
Salamu alaikum.
Ka dawo daga nan mana, ka zauna kamar tuwo wanki.
A Umma, kake da mu.
A'a, zo ka zauna.
Ai akan hanya nake. Wato abu ne ya faru bisa kuskure. Eh to da ya faru kuma sai nake jira ta dan huce in ya so sai in ba ta haƙuri. Amma kuma sai ta tafi gida.
Gaskiya ne.
Sai shine sai bari zo in bi ko.
Wannan gaskiya. A ba damuwa.
Yanzu ma dai ina hanya. Tafiya zan yi na ce bari zo dan kuɗin ce fa ni dai.
Wai ina kike ne?
A kira ta ko sai in ba ta.
Kar ka damu, kawo kawai, ai sai a bata, ba wani abu.
A ya haka?
Eh, ba matsala ai.
To shi.
Yawwa.
Eh sai a ba ta.
Ayi haƙuri, ka san halin yaran nan.
A'a ba komai wallahi.
Ni da kaina ma zan maida ta anjima in Allah ya yarda.
Ba ba sai an jima.
Na gode.
Barka da hutawa.
Ka gaida gida. Shi ne ko ki ɗan raka shi? Allah ya kiyaye hanya. Ko ki bi shi ki je ki raka shi mana. Ki ɗaga ƙafa kai ya wuce.
Kin ji ko? Ana gaya miki. In dai da kuɗi to ina tabbatar miki da cewa komai zan iya aikatawa. Ba ma a nan ba ko ina. Ki ga da tarka yi ba ne? Yadda kika san ta danne ni ta ƙwace kuɗin. Ki ga tana zazzaro ido ba.
Amma fa kin yi sa'a biki gado hali ba. Don da kin gado hali gaskiya abin ba zai kyau ba. Sai dai kuma ta gefen uba, da kin gado ina ganin da zan ce an yi dace.
Ya ishe ka haka Umar, ba zan lamunta ba wallahi.
Yanzu saboda Allah Hajiya, na ga wannan hanya da kika ɗora yarinyar nan a kai da ke kanki kina ganin mai ɓullewa ce. Shi kenan yarinya sai ka ce ba ki kika haife ta ba. Saboda Allah da Annabi, yanzu ina amfanin wannan? Menene wannan me zaki da?
Na gane. Kana da baƙin ciki da wannan kuɗin. Don kai banda abinka, wannan kuɗin ai duk a gidanka zai ƙare. Eh, fi sabilillahi. Ni wannan yaron fa ni fa ban ga aibinsa ba. Wallahi tallahi ni ban ga aibinsa ba. Baƙin ciki kake yi don ka ga wannan kuɗi. Saboda shi ɗan adam tara yake bai cika goma ba.
Duk abin da na aikata wallahi haka zaki haƙuri da ni. Kin gane? Kuma da kike wani ɗaga hankalinki sai wasu iyayen arziki ne su. Kina ba ganin yadda suke.
Umar, ba na son haka kaji ya ishe ka.
To ko za ki samu duka ne? Eh? Shikenan. Wannan ɗin ma da kika yi za ki gane kin yi kuɗi.
Menene? To bar. Me haka? Kin ƙi zama?
Salamu alaikum. Hajiya, waya ba da kuɗin alashi.
Zan je in kai musu. Gashi ka je ka kai mata.
Oki.
Bari in gaya miki. Idan mijin nan naki yana dukanki, ki tashi ki kakkaɓa jikinki, ki koma cikin gidanki. Ba wai ki ɗaibo jiki ki dawo gida ba. Wa ke kin daɗi? Ai ba a kin daɗi don wahala. Saboda haka maza ki koma inda kika fito, na gaya miki. Mara mutunci. Sai ki zo ziƙai ziƙai daga ya ɗan miki abu. Shikenan sai ki kamo jiki ki dawo. Wannan uban kuɗin da yake bani so kike in yi asara, to wallahi ƙarya kike, ba zan taɓa asaran su ba. Sai dai ke jikinki ya gaya miki. Ehe.
Yusuf, baka bani kuɗin cefane ba za ka fita.
Kai. Ke kullum ba daga kafa?
Yusuf kenan daga kafa? Kuɗin cefane ma da zaka bayar sai kai complain, Yusuf. Wannan wace irin rayuwa ce?
Abin ne ya kamata a ce an san halin da mutum yake ciki. Ni kin ganta ma iya abin da kwana da ita kenan.
₦50 ce fa wannan. ₦50 me zai mun? In sayi abin da zan dafa abincin ni da kai da yarana.
A wannan tafiyar da ake?
₦50?
To wannan tafiyar da ake ₦50 na rantse miki jarin wani ce. Kuma na gaya miki bani da shi. Sau nawa zan gaya miki ne? Kuma babun nan fa ba fa ni na je na rungumo ta zo min ba. Fa kawai baka ta na ji ta.
Sai ka ce ta kaura daga gare ka. Ni ban san ta ba, ka nemo abin da zaka bani kawai in ci ni da 'ya'yana.
Ki samu yar uwarki ta baki mai gwangwani ɗaya. Ki nemi baki ko da na 10 ne ki ƙara in ya so.
Wallahi azim ba zan je ba. Kai ka auro ni ka kawo ni gidan nan, kai zaka je ka nemo mu abin da zan ci. Ba wata kishiya da zan karɓi wani abu a gurin ta wallahi.
To tunda ba za ki je ba, ina miki fatan Allah ya baku yadda za ku yi. Ni ma ya addu'a in na fita in san da zan sai na dawo.
Ka fita ka je ina? Ka je ina, Yusuf? Ai ba inda zaka je.
Fatima.
Na?
Ha?
Za a fita ne?
Eh, zan tafi.
Kasuwan za a je?
Kai.
To ka ɗan tsaya mana a ɗan ƙarasa soyan miyan ko da buredi kaɗan ci, ban son ka fita da yunwa ne.
A'a. Ai yanzu in na tsaya za a samu rani. Amma dai abin da aka yi min jiya.
Wallahi har damuna sai an sa maka. Ba rani ba. Kuma ke munafaka biki saki sa mijina ya ci abinci ranar girki na ya ci abincin ki ba.
To wannan kuma ke kika jiyo. Idan ba ki nemi kin haɗa kai da ita ba, mu tare mu rufa juna asiri ya yake so ai idan zan fita. Yawwa, don Allah a yi haƙuri da abin da zai je ya zo.
Ba matsala.
Yawwa.
A dawo lafiya biya. Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare.
Ina Wannan ko da yaushe tsintsiya ku riƙa aje tsintsiya bakin kicin saboda kin san da ita ake share-sharen ɗaki.
Ba matsala yalla bai, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a samu abin da aka fita nema.
Munafuka. Kin cuce ni, kin ɓata min miji.
A a a, ki ga laifina. Sakacinki ne. In kin ƙi shi da yini, ai ni da kwana na karɓe shi.
Ki so shi ma da shekara.
Dama hakan take.
Fati kenan. Kina dafa mishi wannan zuɓu-zuɓun kazan. Ya za a yi ringa saurara na haina bani kuɗin cefanen kirki? Ke dai azzaluma ce. Allah ya isa tsakanina da ke tsinanniya.
A kai ki zubar min da miya. Kai ki zubar min da miya. Kina ji ko? Wannan mata in kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri don ruwa ba sa'an kwando ba ne. Wallahi kika ce min kula zan ce cas ni da ke a gidan nan idan ba zan sa a maki cikin out ba.
Na ce miki cas ɗin, ki sa a min cikin out in ke kika auro ni.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amin wa alaikum salam, an dawo? Sayan da zuwa.
Yawwa. A'a, Hajjaju.
Na'am.
Ikon Allah.
Sayan da zuwa. Bismillah, zauna.
Kai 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 kai.
Ka hannunka. Ka san shi an ce rabon mutum baya wuce shi.
Wai zabo ne ko kaza?
Na gaji da cin naman zaɓen ne, shi yasa yau na ce bari in siyo kaza. Kaga gobe sai a siyo zaɓen ko a dinga ɗan caccanjawa.
Ni ko kin san gashi ni ba cin kaza nake ba. Ai ni tsakanin na da kaza. Cinya, ƙirji.
To ga ƙirjin ci.
Da nan.
Ci ƙirjin.
Yaro na? An dawo? Taho taho ɗan maman shi. Ya na gan ku zuru zuru haka? Hmm? Yaya?
Kun dawo?
Hmm?
Ba su abinci su ci.
Yunwa nake ji. Abba, yunwa ba da mai ba.
Ba za ka ci fara da mai ba? Kin san fa sai dole sai ke.
Ba matsala ai, ina jin ka.
A ɗan akwai ƴar miyar dage-dagen nan a ɗan zuba musu sai su sha sai su ci.
Wa?
Ba matsala ai. Ga wata ma.
Wallahi yarana ba za su ci wannan barbaɗe barbaɗen da ake maka ba. Yarana sai dai dukkan maɗin yunwa ta kashe mu, wallahi ba za su ci ba.
Da Allah kin ga da Allah ni saurara mun da Allah. Idan ke bakin ciki ya hana ki ci sai ki hana ƴaƴana ci?
Ba za su ci ba. Ba za a sa maka barbaɗe barbaɗen da ake maka a ba yayana su ci ba.
Rabu da ita, ba abin da ke damunta, rabu da ita, ba abin da ke damunta, baƙin ciki ne da mugun hali da girman kai, kuma girman kai rawanin tsiya.
Ila fi Quraish. Na ji ke kuma da kili da kilararo da ke barbaɗe mai abinci. Ubansu ya fita ya je nemo ya kawo musu su ci. Yusuf ka ji kunya wallahi wallahi. Wallahi irin ku ne kuke za shiga binciken ku a mace ranar gobe kiyama. Azzalumi.
An gan mu ba?
Ku zo mu je.
Lahiran ma ai sai an ganka ba ma hukunci.
Shi ne gida ko in ƙara maka?
Amma dai ba ganka ba.
Mai gida? A ƙaro?
Dama ai bana fata ma in tashi in ganka ranar gobe.
Ƙaro maka?
Shiga mu je. Allah ya isa.
A ƙaro ko?
To, ni zan fita. Lafiya dai?
To Asababu, dama kai nake jira.
Asababu. Jamila ya kuma wani sabon suna na samu?
Ai sunan da ya dace da kai shi na kira ka da shi ko?
Allah shi kyauta. Mun ga wannan.
Me kuma ₦100 za ta yi? Ka ga fa Asababu. Babu gishiri a gidan nan. Babu magi, babu kanwa, babu kuka, balle uwa uba mai. Wannan me zai?
To Jamila, abin da nake da shi kenan. Kin ga wannan ma su zan hawa Daidaita Sahu in je inda zan fita nema.
Ban gane ba.
Jamila, so kike in sata? Sata zan yi?
Yo ko satan ma kai mana, ni me ya dame ni? Kabarin fa kowa daban fa. Kuma ni dole ka kawo ni gidanka sai ka ban kuɗin cefane. Kaga, ni fa kaga kamar matsa maka nake fa. Ɗauko ni kai baka kawo ni kuma san da kai da wajewa a gidan iyayena zaka dinga bani kuɗin cefane.
Bata kai mu ga haka ba Jamila. Bata kai mu ga haka ba. In Allah ya yarda ba. Yarinyar nan na kuka, ɗauko ta mana. Baki ji ba ne Jamila?
Wa alaikum salam.
Na shiga uku, ni wannan jarababban auren da kaddararren auren babu abin da na kwakula, babu abin da na fuskanta ciki sai masifa da tashin hankali da talauci. Kai, ka ga ungo, kai mata, ka ce in na fito na biya mata. Kudin adashe zai kai min, ka ce ga nan tahowa. Yawa eh.
Me zan gani?
Abin da ka gani shi zaka gani wa idonka, me zaka gani banda wannan? Can ta matse muku. Babin dai akan ka za ta kare ba a kaina za ta kare ba. Karkari idan na ga abun ya ne ya ne in yi gidanmu. Ba abin da ya shafe ni. A ban hanya in wuce.
Ngota.
In gowaye, ka ga kare mai renon ta ma.
Halima ɗin banza, Halima ɗin wofi. Yau ko kina so ko ba kya so, wallahi sai kin koma gidan mijinki dan ki jin gaya miki. Akan me? Akan wani dalili? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Sannu a yagi. Sannu a yagi mai ɗan duro. Wato an zauna ana ta kittafa mata. To duk ina jin abin da kuke ina ciki. Talatu, ki sani aure fa ba zaman sharholiya ba ne. Ibada ce fa, ba wai tunaninki kawai a'a shaci faɗinki daidai da buƙatarki kaɗai shi zaki ga ki ba.
Kaga wannan ba hurumin ka ba ne. Ba ruwanka a cikin wannan maganan. Me ka sani game da su? Baka san cin su ba, baka san shan su ba. Kai dai kawai taimaka min kai na haife su. Saboda haka ba abin da ya dame ka cikin wannan magana. Na gaya maka kenan.
Gaskiya ne. Ni kuma ina roƙon Allah ya min arzikin da zai sanya ki fara ganin mutunci na da daraja ta dangane da su da kuma gidan nan baki ɗaya.
A hakan? A hakan ne zan ga mutuncinka da darajanka wanda ba ka da wani aiki sai dai ka kafa hula haka kamar wani tsohon almajiri ka je sai wa alwala da jan carbi, abin da ka iya yi kenan. Kullum ki rufe min baki karan ki ya ɓaci munafuka. Ina ruwanki a cikin maganar nan? Mara mutunci. Me ya dame ki? Ina magana da shi kina sa min baki? Me ya iya yi? Daidai da gishiri ya sanya kawo ni a nan gidan? Ko tun da kika tashi ya taɓa baki ₦10 ki siya sabulu ki wanke kaki? Ai duk komai ni nake miki. Sannan yanzu ya zo ya gaya min wani magana. Gashi. Sauran zubi na gaba kenan ko?
Eh, bari in gani. Haka ne.
Kuma za a taimaka min a bani na uku ko ba haka ba?
Eh, ba matsala. Za a iya baki. Ah, ranki ya daɗe. Ah, tattabara uwar alƙawari, komai dare gida kika kwana. Hajjaju?
Komai dare gida na
Hey, zancen ki haƙƙun.
To yaya?
Hajjaju, ya na ga sai da wani fresh kike kamar mai ɗan ƙaramin ciki.
A'a.
Me ya sirrin ne?
Hajiya duba dai. Ke ya kika ji bakin ki da kika faɗa?
Shakwai. Da ke sunan wata waƙa wai ita cakwai.
Cakwai. Hajiya kin gani fa ba zama na zo yi ba. Kawo miki zubi na hannu 5 saboda dan ɗauka na biyu a wajen tafiya. Shine na ce bari na kawo miki.
Hajiya, zubi 5 50,000 fa kenan.
A'a to ya zan yi ƙawata?
A irin ku muke so.
A'a amma to ya maganan ɗau.
Me kike ce na baka na zuba? Dan wani ma yayi rawa bare dan makiɗi? Ke da kike zubi ma akai akai an ba wani ma da baya zubi bare ke mai zubi? Ai har gida. Har gida zan bi ki da shi.
Alhamdulillah.
Zubi na na gaba ma ke zan ba. In dai kina buƙata.
Ina buƙata.
Za a
gode ƙawata. Kin san me? Daɗin da nake ji kina bani kuɗin nan na haɗa wasu umma na walima na musu dage-dage da kaza su ci su goge baki.
Ki ci ma rana in taho.
Kin ga 'ya'yan arziki ko? Ai irin ku iyaye suke so. 'Ya'ya masu albarka ba irin nawa ba.
Haba Hajiya, ki dinga gode Allah. Ai shi ɗa da kika gan shi ba a aibata shi. Duk inda ɗa yake ɗan albarka ne. Kuma barin gaya miki Hajiya, in ma bai amfane ki, in ba sa amfane ki yanzu ba, in kika mutu za su miki addu'a. Ba a aibanta ɗa haka, ba daɗi wallahi.
Kawata, zan tafi tunda matsatsaku sun fara sa baki a magana.
Ki je wallahi.
Da Allah kake manta da ni.
Kakki damu.
To baba sai an
To ki gaida gida. Allah shi albarka.
Da Allah kake manta.
Kakki damu, ai har gida zan kawo maki. Har gida in baki zo ba. Ha, Hajiya, dan wani ma ya rawa bare dan makiɗi. Kakki damu. Har gida, Allah ya tsare
Ki gaida gida. Allah ya tsare, Allah shi albarka. Ke zauna mana dan Allah. Ya haɗa ni da wannan.
Ba na son shishigi. Wani irin shishigi ne? Cusa kai ba farin jini.
Hajiya, ki dinga godiya da abin da Allah ya yi.
Allah ya baka abu ya mutunta ka ya baka ɗa, ai duk inda ɗa yake yana da mutunci da martaba a gurin Allah.
To ai baki sani ba ne, dan maganan yarinyar tawa ne, dan kuɗin cefa nan ita bata iya wannan abu.
Ita ma irin wa'ancan ɗin ne ai shi yasa.
Wallahi in ma bata yi ba, in ma bata yi gwara a gaya mana haka, in ma bata yi wallahi gaba za ta amfane ki.
Ragaja ragaja. Ragaja ragaja.
Hajjaji, ina cikin kicin ina duma yatsa.
Aha. To ni ina kiran ka tana ashe kana nan. Kai baka rabuwa da kicin ne?
Wallahi saboda duba yatsu hajiya ba na rabo da kicin. Ni da za a mayar min da kayan shimfiɗa ta ma cikin kicin ɗin da na fi jin daɗin suyan nan da na zuba yatsa yake ji ruwa tsillin yake ji baki na ina tanka baki.
To ka zo da yan aike ka, ban son zuba in ka fara zuba kaman kanya.
Wallahi Alasan ƙwallo ne ko tun da ya sha gaba zan ga miki ya surutu a baki na ta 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 yadda kika san na haɗe rediyo.
To kai garin yaya ka sake ya sha gaban naka?
Billahi daga zuwa siyan mota. Kin san an ce wai shi in yayi fito sai ki ga mota daga kwatano ta zo. To shine sina da wannan sihirin ai. Duk azdan ɗin da kika ji an yi a hanyar jabi to ai motarsa ce, a motarsa ake yi hajiya, saboda motarsa baya mata garan bawul. Shi ma bai da garan bawul ɗin hajiya, wata ran sai kun yi haɗari fa da kafa. Ina kwance fa yawa da hajiya ki ji wani mugun aiki. An zunubi ya maka yawa hajiya.
Kaga ni ba wannan na tambaye ka ba.
To hajiya, me kike so faɗa miki?
Kaza za ka karɓo min. Ka san wajen su Ali Jita?
A'a, gwara na je miki Sani Danja Suya Spot. In ma danjan zaki ci in kawo miki.
A'a. Ni Ali Jita suya sport nake so na wajen Sharaɗa.
Kin san fa jita jita ce fa, ƙaryar banza ce ba kawai jita jita ce.
To can za ka je min ko ba za ka je ba in tafi da kaina?
Hajiya yau ce duk inda kika aike ni ko cikin kogin kika aiken bayan je in ɗebo ruwan kwarfo ki sha ba hajiya.
To. To.
Ki fiyat kawo miki shi ki je.
Yanzu wannan kaji za ka karɓo min guda uku.
Hajiya, ƙarshen fa arzikin Najeriya a wala wo kike bayarwa ne ko na mandare?
Eh, wannan tsire a haɗo maka da tsire.
Eh, wannan to akwai fatan tsoka wanda ake sha da ludayi.
Wannan ka karɓo min kilishi in ajiye.
Kilishin biri ko na kaza hajiya? Kin san kala kala ne fa, gwara in miki riƙa mun gwari gwari.
Ka taɓa gani na ci kilishin biri?
A'a, da nan na gare Alinu ya ci ya riƙa amai.
Wannan lemu da ruwa, faro, ruwan roba.
Hajiya dai wannan dai hajiya ko swimming pool hajiya a siyo miki na 2000.
Da. Karɓo min je ka dan Allah.
A'a, duhun dare mai ban tsoro. Bakin mutum mai sa baturiya ta yi kallo. Hey, ga baturiya ta saki baki ta ga baki. Nan gaya miki mai gida ya tare da ya sha gabana ya riƙa zazzaga min alkhairai hajiya, wannan mutumin ba kashin yawa ba ne. Lalle hajiya in kin dora shi a saman lalle ki tabbatar ya ji daram.
Ragaja ragaja, ka fa ragada da iya shege.
Allahu akbar. Ni ne nan wallahi.
Kaga dan banza buri na yamma da gari.
Eh, ƙwarai kuwa. Duk ni ne wallahi.
Na Halima Atete, sakanka cikin toka ka fito ka gudu.
Eh, na fito na gudu na je ina?
To duk gudunka, duk gudunka ka kiyaye 'yan sanda za su sha gabanka alƙur'an.
Eh, to ai dama aka ce ɗan sanda abokin
Carab.
Wallahi kuma idan suka sha gaban nasa su damƙe shi su sa shi a hammata ba.
kowa. Ke ɗan sanda abokin kowa in babu gaskiya abokin tsere. To ka bari na sha gaban ka mu tattauna kar ta jima na eh.
Dan ban wani abu nan.
Na baka wani abu?
Eh, ba shi
Alhaji ban fara fa yankan aljihu ba.
kai da Allah kai.
Wai me kuke tattaunawa?
A'a, yabanki yake, ya ce wallahi tun da yake bai taɓa saduwa da wata mace mai kirkin ki ya haɗu, ma'ana haɗuwa kuka haɗu ya ji yana na mu'amala da ke ya gamsu da ke hajiya 100%.
A ina shine.
Akwai kuɗi na a hannun Kaula jiya mun haura.
Kai ma bai sallame ka ba?
Bai sallame ni, ka san mu muka yi wa SS sata ai. A CCID. A nan babbai in gaya maka muka tada shi wannan tsahe ɗin yake.
To ina zuwa.
Kai, menene wai?
A'a, ba wata magana muke.
Ya tafi mana aiken da na mai.
Abin da nake so da kai, kar ka yadda ya ce za ka raka shi Kaduna.
Eh.
Na rantse da Allah.
Mun taɓa yi da Aminu Bono ya ɗauki station wagon ya kwantar da kujera kan aje sun ya jike limis.
Yawwa. Ka.
Gaya maka da ruwa.
Wai me kuke tattaunawa?
To magana wuta muke yi, kin san irin wayannan in ba istighfari suke ba, rabansu da shiga wuta to dai kawai in ba su je kusa da ita ba. Ni dai shawara nake so in baki. Kin ga wallahi ki ba a hankali. Saboda irin waɗannan gajerun mutanen da yake gani. Kin ga wallahi ki kiyaye shi. Kuma in ana sara a riƙa duban bakin gatari.
To me ya faru? Me aka yi wanda kaga bai yi daidai ba?
Ni dai shawara nake baki. Saboda ina jiya miki ka aje a dawo fa.
Kaga, ni fa ba a haka da ni fa. Na gaya maka ba a haka da ni ba. Za ka fara kenan ko? Za ka fara kenan ko? Eh, to in ta kwaɓewa ka ji mun wannan. Me kake mun a cikin gidan nan? Ba wata tsiyar da kake tsinana mun. Ko me ni nake wa kaina? Daidai da rigan nan nawa nake sayanta in sa.
Ko kuɗin cefa ne ba bani kake ba. Sannan kuma ka zo ka dinka sa min ido kana wai tsoro kake kar ta je ta dawo kar ta kwaɓe.
Ni ba ido na sa miki.
Ko me na baka? Fura, kaza, kome.
To da ba a hakan ya zaki da su? Da tsami ya cika gidan nan. Ai duk abin da kika bayar dole ne mu cinye shi.
Tsamin me?
Duk abin da kika bayar na rantse da Allah duk kankantarsa duk girmansa sai mun haɗiye shi.
Sai kun haɗiye shi.
Amma abin da nake so da ke, ni ba gaya miki da ranke ɓaci ba. Kuma ni ma a baya ai ba abin da ban ba. Ruwa ne da ke babban zakara.
Oh, gori za ka yi min kenan.
A'a, ni ba ai ni ban ya ke ma ba gori kika yi min ba.
A'a, gori za ka yi min kenan. To ni da kai sai in ga me ma wani gori a cikin gidan nan. Waye ya kamata ya yi a cikin gidan nan in ba kai ba? Amma ni na ɗau nauyin naka na ɗora a kan kaina, amma duk da haka baka gode mun, sai ka zo kana karanto min wani ƙauli da ba'adi. Kaga ka kiyaye ni fa, ni fa ba a haka da ni fa.
Eh, zan kiyaye ki.
Ka kiyaye ni, ka iya bakinka.
Za a samu 3,000 wajen ki.
Ka ji irinta tun ba a je ko ina ba.
To ya za a yi tunda haka Allah ya kasance ya ban mu.
To waya kake da kuɗin da nake baka?
Sadaka ake yi. Ke wannan irin wayannan yanzu wannan abokin zaman taki in ba dan sadaka da nake miki ba tuni bakinta da bai lalata ki ba.
Kai dai ka zama hoti ho mijin wannan.
Eh, ba komai, ba komai, in dai zan samu. In dai zan samu ni koma me ya yi min.
Duk wata tsiya a gindinsa yake karewa. Matsiya ce. Shaida zo. Ya.
Ba abinci.
Yunwa ke ji ko? Ai da ba na san yunwa ke ji. Kin ga, to shiryan zaki ɗauki takalmin ki maza ki je gidan Umma Talatu. Na san duk wani abin da zai shiga bakin ki ba za ki rasa a can ba. Kin ga ita kuma na goyen nan saba ta zan yi a baya in na tafi garari na duk abin da na ci ta ma za ta samu ta ci. Ɗauki takalmin ki maza ki je. In na tashi zan biya sai in ɗauko ki, kin ji? Kar ki tsaya hanya fa. Maza je, na san war haka yanzu haka ta kusan gama abincin ma. Ki sauri ki je yanzu za ki samu ki ci. Shikenan mutum kullum kullum kuɗin cefe ne. Abin da zai ba mutum wannan gani ga yara biyu gashi me za mu ci? Saboda Allah wannan ko ruwa ya saya.
Zo nan Shahida. Na san yunwa ce ta kama kike ta raba ido ko? Kuma idan na baki abincin nan bi babu za a yi. Ni ban ƙoshi ba, ke baki ƙoshi ba. Kuma gashi babu sisin uwarki a ciki ko? Yawwa. In ga ruwa. Yau da gobe sai Allah. Ubangiji ne zai baka yau ya baka gobe. Ni ko na yi na Allah ya isa haka. In gwa ƙara sha. Kya ji ɗan dama dama saboda ruwa ma kanshi yana maganin yunwa. Yawwa. Ko ma can ki je ki zauna ki jira ma uwarki ta zo ko? Je ki zauna dokin ƙofa. Yawwa.
Salamu alaikum.
James baby. Sani da zuwa. An dawo?
Yawa Umma Talatu an dawo.
Sani da zuwa.
Umma Talatu san da hidima fa. Umma Talatu gaskiya kina hidima.
A ba komai wallahi.
Gaskiya an gode, Allah ya saka da alkhairi. Shaida, tashi mu tafi gida ko?
To Shahida. A gaida gida.
To sai mun dawo goben ko?
To Allah ya kai mu.
Insha Allah gobe yana za mu dawo. Yawwa.
Kun dawo gobe. Ko kin dawo goben ma ruwa da dusa zan haɗa mata ta kwankwada. Haka kawai mai mataccen zuciya kawai mara mutunci. Kawai abu a dame ka. Ko zuciyarta ma gaba ɗaya ta gama mutuwa. Wani wani ta dawo gobe sai ku yi ta dawowa ɗin ai. Tunda ba ki da abin yi. Gantalalliya.
Ke, gashi nan Talata na waya.
Ina zaki? Dawo nan, dawo ki amsa nan. Amsa anan, sa wai a speaker.
Hello Umma. Eh Umma, ga nan zuwa gidan ma, ki haƙuri Umma. Umma, ki haƙuri, zan kira ki.
Kar ki damu. Duk abin da take so za a bata. Kin san ni zuma ne, ga zaki ga harbi.
Wai ina take nema ta gidan nan? Kina ina ne? Kina ina? Ah, ikon Allah, kin san idan daɗi ya ma mutum yawa, sai ya ce Allah ya kashe shi ya huta. Ah, yo ke banda abinki na taɓa ganin wanda ya tasa kuɗi a gaba yana masa kuka? Ni kin ga abin da dama ya kawo ni kenan. Kuɗin su suka kawo ni, kin ga bari in abin nan. Ki tashi ki haɗa min abubuwan nan in samu in tafi da su kafin mijin ke dawo. Ki san yana iya zuwa a ko da wani lokaci yanzu. Ba na son ya ƙara zuwa ya sake samu na a gidanki kamar yadda ya saba. Ba za ki tashi ba, bari ki gani in je.
Umma, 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 na shiga uku Umma, Umar ya zo. Umar ga Umar nan ya taho.
Ki talla rabu da ni, zan ɗibi duk wa'innan abubuwa in je in dafa a gidana. In ma ya zo zan ɗiba in kai ɗakin ki in je in ɓoye, ko ba shi kenan ba? Bari ki gani.
Salamu alaikum. Ah.
San da zuwa.
Yawa sannu ka dai. Lafiya lau, su Umma ne a gidan namu yau?
Eh wallahi.
Allah.
Dama zan yi.
Awa za ki tafi?
Eh.
To. Ai ba matsala, gashi nan a ƙara ko? Ko?
Allah ya maka albarka.
Yawa, eh, ba damuwa.
Allah ya sa a fi haka.
Amin.
Kai Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin amin.
Godiya nake.
Yawa eh, yawa sannu.
Sai an jima.
Yau kuma su da'u ne a gidan namu ko? An kwasa iya kwasa ko? Yau kukan me kike? Ai dama na gaya miki. Zuma ne ni. Ga zaƙi ga kuma harbi.
Kai. Son abubuwa. To, sai godiya ga Allah wallahi. To, san yanayin garin. Na ɗan cikin abun nan ga wannan.
To, yau har 200 aka samu?
To, haba hajiya. In dai mutum ba butulu ba ne, duk wannan kyautatawa da ake a gidan nan ai sai san barka ai. Ko ba haka ba? In an samu gida zai ji wasai ai. Ko ba haka ba?
Kai, na gode, Allah ƙara buɗe.
A'a, ba ke kamata ki godiya ba, ni ya kamata in yi godiya. Abin da ya zama wajibi in yi, ai dole ne in yi shi, ko ba haka ba?
Haka ne.
To sai dai godiya. Allah ya sanya albarka, kin ji?
Amin.
A gode madam.
Eh, sai ka dawo.
Sai na dawo? Bye bye.
Salamu alaikum, ina take?
Ba san a
Ina take? Ta sa na ci kuɗin mutane ta bani da wahala a cikin gida. Ba zai yiwu ba.
Ke ce a tafe?
Ina gajiya.
Na
Da ban kwana ba ka gan da Allah ni ka dame da wannan gaisuwa.
ke ce a tafe?
A tafe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharri za ka yi min mutane su ga cewa kamar kullum zuwa gidanka nake yi? Me nake ɗauka? Me kake da shi? Me nake ci a gidanka? Namijin hotuwo da koda kuɗin cefane da baka iya baya mace. Har ka kalle ni kana ci wani a tafe. Me yaushe na taɓa zuwa gidanka? Mun ban da yau yau din ma kaddara ne ya kawo ni. Na zo ne in karɓi kuɗin da ta sa na ciwo bashi ne mata kayan ɗaki. Mara mutunci kawai wanda Kuɗin cefa ne ka kasa ba matanka. Allah wadarai da aurenka. Bara sarkin aure, fito gani na taho. Ke? Yanzu ke don rashin mutunci, kayan auren naki ma har yanzu kin kasa biya? Na zo ne don in jaddada miki ko ki gaggauta biyan kuɗin kayan ɗakin nan ko kuma in ɗauki mijinki in kai shi jingina, saboda ni ban ga amfanin aurenki ba. Eh?
Umma, ni ba ban yasa kika ci bashin nan ba.
Au, abin da zaki gaya min kenan? Ba ke kika sa na ci bashi ba, amma ko na rufa miki asiri. Saboda kai ki manta akwai yara da yawa da ake aurar da su wanda komi ba a kai musu a cikin ɗakin su. Ni ko na ɗibo na kawo miki, amma gashi kin kasa biya. Ai na ciwo ne dama dan ni in dinga kallon su a cikin ɗaki na kenan. Ba a ɗakin ki na zuba miki ba. Ba damuwa, ba laifin ki ba ne. Za ki ga tsiya. In dai da ni kike yi, za ki ga abin da zan miki. Ki ci gaba. Mara mutunci.
Ni naki ne, ni mata ka ce.
Ki ban so sai na baki ƙauna, dan ban da kamar ki har a raina rabin jikina.
Ka ban so sai na baka ƙauna, dan ban da kamar ka har a raina rabin jikina.
Daga nan taku na tafiyarki, na shaida da ladabi gare ki. Sarautar so a yau na baki, ki zamto garkuwa a sashen cikin jikina.
Eh, sarautar son ka na yi karɓa, a zuciya kai ne nawa maraba. Soyayya ta wani ka bani karɓa, na yi na'am da hakan haran da za ka yi na kabari na. Ka ja ni muje duka inda za ka.
Kawo hannu na ki sai mu taka.
Muje lambun so mu dasa shuka.
Idan ta yi tsiro mun shaida so zai yi mata rana.
Ka ban so sai na baka ƙauna, dan ban da kamar ka har a raina rabin jikina.
Soyayyar ki zuci ta yi rassa, ki zan zaɓa ko za a yi gasa. Dausayin so.